Fa akwai mazaje fa wanda suka yi aiki dan Allah. Minhum man qare na abahu, akwai wanda garin kare manzon Allah rayuwa ta kare. Wani sahabi ne aka masa sara 360, yana kwance yana numfashi, da zai fada sai dai kan manzon Allah ya kifa. Sannan sahabbai suka kau da shi. Ana yaƙi da manzon Allah ya ce da ku je ku duba wani ya yake. Wani sahabi ya zo, da ya zo a yi ba yi kadai ba ne, su bakwai ne, su bakwai, kowa yana buɗe baki yana rufewa. Ya ce manzan Allah, ya ce wani hali kuke? Ya ce kaiwa ne, ka duba halin da nake ciki, idan ba ku wannan halin aka taba manzan Allah, gun Allah ba ku da hujja. Sai halinku ya zama irin halin da muke ciki, sannan ku ta a bari ku taba manzan Allah. Amma ba ku wannan halin aka taba, wallahi a gun Allah ba ku da hujja. Wannan sahabin bayan ya gama gana da shi, sai ɗan ruwa ko ya bashi. Ya ce ga ruwa ka ya aka bayi ruwa, da ya duba ya ce kai, wani ya fi ni matsuwa, a bashi. Shi ma wanan da ya karɓi bayin ruwan sai ce kai, wane ya fi ni matsuwa, a bashi. Shi ma wane ya ce a ba wane. Kafin kofin ya dawo, na farkon ya mutu, wannan ya mutu, wannan shi ma na ƙarshen kafin a bashi ya mutu. Ba wanda ya ruwan saboda ƙaunar manzon Allah. Manzon Allah ya ce waye yake tambayan minhum man qare na abahu? Aka ce gayi nan. Sai ce zauna nan. Ana zama can an jima sai Dalhatul Fayyari ya zo, Dalhatu bin Ubaidullah ya zo. Manzo Allah ya ce kaga minhum man qare na abahu wanda Qur'ani ya faɗa, wannan ne, kalle yi. Ya kalle ya kalle, ya ce to wannan ne Allah yake magana a kansa. Ran da aka je yaƙi, a rana ɗaya sai da aka masa suka 360, sara 400. Wannan hannun daman takobinsa ya karere, ya kare annabi, ya kare annabi, hannun sai da ya zama mai faralazi ya shanye. Amma kafiri ya fi dubu, bai bar ɗaya ya taɓa manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce wani baka gaji ba? Ya ce da ran, ya ce ran wannan in sun kai 1000 za a iya ba su, za a iya ba da su a kanka. Ya ce buƙata nan da mutuwa ta da ni ne wannan aiki. Ya ce da ran irin wannan Allah ya min 1000, so nake a salwantar da su akan kare rayuwarka. Amma kan manzon Allah bara wannan aka yi gidanka sai kori almajiri da gudu fita. Ka ji abin da ya ce bayi ba saboda manzon Allah. Ai ko dan damfara ne ya ce maka annabi Muhammadu, ka ja birki ka saurare shi. Akwai ƙasar da yanzu idan kun je, idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, duk lardin kowa sujada yake. Daga an zo Muhammad rasulullah, mutum yana tafiya sai ka duk ya dugunna rizina ake, an kama suna annabi kamar yana gurin. In ka ga an miƙe, an gama kiran sallah. Amma ko a mota yanzu ba kwa taka birki, ana Muhammadu Rasulullahi, baka ji ma ana kiran sallah kai da wani kuna hira kur ba wani abu da ya dame ka. Ana gaya ma fa ka zo kiran manzon Allah, to wa za ka tsaya ka saurara? Babu shi. Ku mai da hankali, jikinku da jininku ya koma kan annabi Muhammadu. Idan za ku ba maroƙi bara, mabarashi, ku ce dan manzon Allah na baka. E baka buƙatar a biya ka, dan manzon Allah. Yarka ta isa aure, in ka ga almajiri ka ce zo ne, na biya sadakin wance, na baka yar nan saboda annabi Muhammadu. Eh, shi ne sirrin ba ya. Wata rana an ji yaƙi an dawo, fitila ne aka kawo masallacin annabi aka kurna. Da kurna fitilan a masallacin manzon Allah, ana kurnawa, sai manzon Allah ya ce wa ya haskaka mana masallacinmu ne? Aka ce ai Bara'u bin Azib ne ya haskaka masallacin ne. Bara'u dan Azib ne. Aka ce, manzon Allah ya ce Bara'u dan Azibu, ka kurna masallacin mu, Allah ya haskaka kabarinka. Da ina da ya da na aura ma. Sai Abu Darda ya sa ya ce manzon Allah, ƴaƴan namu na suwaye? Mu naka ne, ƴaƴan mu naka ne, mun ɗau ƴar mu mun baiwa Abu Darda saboda kai. In sun kai 10, manzon Allah ka daina cewa kana da ƴa, ka yi kyauta da mu ma yayi, mu ma ka ɗauka ka sadakar da mu yayi, ba ƴaƴanmu ba. Muna da wani abu bayan muna tare da kai. To yi ne sanadiyar in ka ba mutum dan manzon Allah, ka kula da wannan. Kar ka ce ba a biya ka ba, ka yi dan manzon Allah. Idan ka ga mai neman ilimi ya zo gari yana neman ilimi, in za ka ba da sadaka, ce kai saboda annabi na baka kuɗin, ba ruwanka. Manzon Allah ransa ya bari dan shi na baka, sai ka ƙyale. Idan ka ga mutum yana wani aiki, ka ce dan manzon Allah na maka, kar ka waiwaya. Alkhairi in ka je bayi, ka daina waiwaye, a gaba za ka tsinci kayanka. To saboda haka jama'a ku dage akan san manzon Allah. Dalhatul Bayyari, manzon Allah yana duniya ya ɗau aljanna ya bashi.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib, idan kaga abin da yake akan kare manzon Allah, ba za ku taba sani ba sai a ranar yaƙin, ran da ya aka yi yaƙin Lahazab,